Ashukuru qaidul mawjud, wato godewa Allah kamar wata igiya ce da take ɗaure maka abinda already kana da shi na ni'ima ko rufin asiri ko dukkanin wani abu da za ka iya lissafa shi a cikin karamci na Ubangiji. Wasaidul mafqud, kuma godewa Allah wato kamar wata hanya ce ta farauto abin da ka rasa. Al-Imamu Ibnu Abid Duniya, Allah ta'ala ya masa rahama, a cikin littafinsa mai suna Ash-Shukuru ya kawo athari wanda isnadinsa yake tuƙewa zuwa ga wato Abu Zuhair Yahaya ɗan Utar Al-Qurashi, shi kuma ya ji daga mahaifinsa cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: la yarzuqu Allahu abdan shukura fa yahrimuhu ziyada. Allah ba zai taɓa azurta wani bawa da yawan godiya ba, kuma a ce ya haramta masa daɗi da ƙari a cikin abin da ya yi masa na ni'imomi. Li'anna Allah ya ƙulu, domin Allah maɗaukakin sarki yana cewa: la'in shakartum la'azidannakum, hakika idan kuka gode mini zan ƙara muku. Ya ku bayan Allah masu imani, godiya ga Allah wani al'amari ne tabbatacce a cikin tarihin rayuwar bayan Allah na ƙwarai. Wani tafarki ne wanda annabawa da manzanni suka yi riƙo da shi, kuma har suka koma zuwa ga mahaliccinsu ba su yi sakaci da shi ba. Godiya ga Allah wata sifa ce mai girma wadda take cika zukatan bayan Allah na ƙwarai, halsunansu ke dawwama wajen yawan ambatanta da kuma yawan maimaita ta. Ya ku al'ummar musulmi, akwai hadithi wanda al-Imam Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal al-Shaybani al-Marwazi da al-Imam Abu Dawud al-Sijistani da al-Imam Tirmidhi da al-Imam Nasa'i da wasu daga cikin malaman sunna suka ruwaito, wanda isnadin sa yake tukewa zuwa ga sahabi Mu'azu dan Jabal, Allah ta'ala ya kare yarda da shi, yake cewa wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya yi riƙo da hannuna, sai ya ce da ni: ya Mu'az, inni uhibbuka, ya kai Mu'azu, haƙiƙa ni ina son ka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Mu'azu dan Jabal ya ce: bi abi anta wa ummi ya Rasulallah, mahaifina da mahaifiyata su zamanto fansa a gare ka ya manzon Allah, ni ma ina son ka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: ya kai Mu'az, usika la tad'anna fi duburi kulli salatin an taqul, ina yi maka wasiya, karka kuskura ka bar karanta wannan addu'a a bayan kowace sallah ta farilla. Addu'ar ita ce: Allahumma a'inni ala dhikrik wa shukrik wa husni ibadati. Ya Allah, ka taimake ni akan wato ambatanka, ka taimake ni akan yawan godiya a gare ka da kuma kyautata ibada a gare ka ya Ubangiji. Ashe a cikin wannan hadisi sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci godiya ga Allah a matsayin cikin manyan abubuwa da yake roƙon Allah ya taimake shi a kai. Umar ɗan Abdulaziz, Allah ta'ala ya masa rahama, yana cewa: qayyidun ni'ama bishukur, ku ɗaure ku tabbatar da ni'imomi da Allah ya yi maku ta hanyar yawan godiya ga Allah. Al-Imamu Ibn Abi Duniya ya ambaci wannan athari a cikin littafin Sana'ar Shukur. Ya ku bayan Allah masu girma, mu sani daga cikin fa'idoji da alkhairai da bawa zai samu idan ya zama mai yawan godiya ga Allah akwai abubuwa kamar haka. Abu na farko, zai kuɓuta ya tsira daga azabar Allah. Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa: ma yaf'alu Allahu bi azabikum, Allah mai zai yi da azabtar da ku, in shakartum wa amantum, in dai kun zama masu godiya ga ni'imominsa kuma kun zamanto masu imani, kun yi imani da abin da ya yi maku wahayinsa subhanahu wa ta'ala. Wa kana Allahu shakiran alima, dama kuwa Allah ya kasance mai yawan godiya ga wanda ya yi aikin da ya kamata a gode daga cikin bayi.
Wanda yake mai cikakken ilimi. Fa'ida ta biyu da bawa zai samu idan ya zamanto mai yawan godiya ga Allah shine ita ni'imar kanta za ta ƙaru, madadin ta ƙasa sai dai ta ƙara girma. Idan yana matakin farko sai ya je mataki na biyu, idan yana na biyu ya je na uku. Za a fahimci wannan, ko malamai sun istinbadin wannan fa'ida daga fadar Allah Maɗaukakin sarki: "La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid." Hakika idan kuka gode mani, inji Allah Maɗaukakin sarki, zan ƙara muku. Idan kuka butulce mini, kuka kafirce mani, azabata mai tsanani ce. Ya ku bayan Allah, Ali ibn Abi Talib, Allah ta'ala ya ƙara yarda da shi, yana cewa da wani mutum: "Innan ni'imata mausulatun bishukr." Hakika ni'ima takan kai inda ya kamata ta kai zuwa ga mutum ne ta hanyar godiya ga Allah. Wa shukuru muta'alliqun bil mazid. Godiya ga Allah yana rataye da samun ƙari da samun daɗi na abin da dama Allah ta'ala ya riga ya baka shi. Wa huma maqrunani fi qarn, abubuwa ne guda biyu da suke a waje ɗaya. Walan yanqati al mazid min Allah azza wa jalla hatta yanqati ash-shukru min al-abd. Allah ba zai daina ƙara ma bawa ni'imomi ba, yana ɗaukaka shi, yana uplifting position ɗinsa, yana satisfying duk wani wato buƙatarsa, ma damar bawan bai daina godiya ga Allah ba. Ya ku bayan Allah, godiya ga Allah sababi ne na samun sakamako mai gwaɗi. Allah madaukakin sarki yana faɗa a cikin surata Ali Imran, yake cewa: "Sayajzillahu ash-shakirin." Da sannu Ubangiji zai bayar da sakamako mai gwaɗi ga masu yawan godiya a gare shi. Al-Imam Sa'idi, Allah ta'ala ya masa rahama, Abdurrahman ibn Nasir as-Sa'di yake cewa a ƙarƙashin wannan aya: "Lam yadhkur jazaa'a li yadulla ala kathratihi wa azamatihi." Allah bai faɗi irin ladar da zai bayar ɗin ba saboda wannan ya nuna cewa lada ce mai yawa, lada ce mai girma. Wal yu'lama anna al jazaa ala qadari shukr qillatan wa kathratan wa husna. Kuma domin wannan ya isar da sako cewa sakamakon da zaka samu ga Allah yana rataye da godiyarka ga Allah. In ka yi godiya da yawa, ka samu sakamako mai yawa. In ka yi godiya kaɗan, ka samu sakamako kaɗan. In ka yi godiya mai kyau, to Allah ta'ala zai baka wato sakamako mai kyau. Ya ku bayan Allah, mu sani cewa yawan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala yakan tseratar da bawa daga halaka. Allah madaukakin sarki yana ba da labari dangane da mutanen Annabi Lut da kuma iyalan gidansa, yake cewa: "Inna arsalna alaihim hasiban illa ala Lut najjaynahum bi sahar